Shin, ko kun taɓa samun labarin titunan kwalta masu amfani da hasken rana, wanda tsawonsu ya kai kimanin kilomita 1 a cikin tsakiyar birnin Sin wato China a lardin Xinjiang? Wannan hanyoyin titunan kwaltar da ake kira da Solar Road suna samar da makamashin samar da wutar lantarki wanda adadinsa ya kai kimanin kilowatt 10,000 duk shekara, kuma hakan shi yake samar da hasken wutar lantarki ga gidaje 1,120 a birnin Xinjiang. Daɗin daɗawa, ƙasar Sin wato China suna ƙara amfani da wannan makamashin da suke samarwa ta hanyar tituna masu amfani da hasken rana da ake kira da Solar Road wajen samar da hasken fitilun kan titi da kuma na'urar ɗaukar hoton zirga-zirgar ababen hawa. Shin, kuna iya ganin za a iya samun wannan titunan mai amfani da hasken rana wato Solar Road a nahiyar Afirka, musamman ma a ƙasa ta Najeriya? Ni ce dai taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da bibiya na domin ilmantar da ku har ma da nishaɗantar da ku.